أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV, muna yi muku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau Asabar, wato shine sirrin dafa'i. Idan kana so ka gagari makiyarka, idan kana so ka gagara, idan an taɓa ka, idan wani ya yi maka sihiri ko jifa ko wani abu, abin ya koma gare su. Idan kana so ka fi ƙarfi makiyanka, dan Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka yi farin ciki. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai. Wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta wato "Wallahu ya'simuka minan nasi", "Wallahu ya'simuka minan nasi" shine ake rubuta, babu adadi, amma ana so a cika alluna kamar guda bakwai, a cika alluna gaba da baya kamar guda bakwai. Idan aka yi wannan rubutun, sannan sai a samu tsatsaki gawo. Tsatsaki gawo, idan ka samu wannan tsatsakin, wannan rubutun, sai a wanke shi. Wannan tsatsaki gawo, idan ka same shi, sai ka wanke shi, ba so a ce wai akwai yashi a jikinsa. Idan ka gama, sai a wanke wannan rubutun a cikin wani roba ko wani bokiti babba wanda yake da marfi, sai a wanke shi a ciki. Za a zuba ruwa da yawa. Idan aka gama wanke shi, sannan sai a je a doko wannan tsatsakin gawon da aka samu, sai a zuba shi a ciki. Idan aka zuba shi, sai a ƙyale har kwana 3. Bayan kwana 3, sai ka dinga diba wannan ruwan kana sha, kana yin wanka magani da shi, kamar shafa, kana shafa jikinka, ka sha kaɗan kuma ka yi wanka da shi. Amma wanka magani, idan ka diba kofi guda ɗaya ya isa. Idan ka diba kofi guda ɗaya, sai ka game jikinka da wannan ruwan maganin. Amma gurin da babu najasa, guri mai tsarki za ka dinga yi. Kuma za ka iya dinga ajiye wani baho, sai ka shiga ciki, sai ka yi wannan abun. Idan ka yi, sai ka je ka zuba ruwan ko a cikin ramin bulo ko a wani gurin da babu najasa. Ina fatan gane. Insha Allah, idan ka yi haka, sai ka gagari makiyanka. Duk wanda ya yi maka sihiri, insha Allah ba zai yi tasiri a cikinka ba, sai dai ya koma gare shi. Allah ban ya samu dace kuma ya kare mu daga dukkanin wani azzalimi, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.